جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
‘Yan uwa, a yau Juma'a 17 ga watan Sha'ban, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan 3, miladiya 2023 in ya inganta. Huɗubar mu ta yau ƙarin haske ne da bayani game da haƙiƙanin cin nasara, game da haƙiƙanin dacewa, game da rabauta na haƙiƙa na tabbas. Ya ku ‘yan uwa muminai, haƙiƙa ni da ku baki ɗaya mu taru mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki matuƙar jin tsoronsa, mu kula da shi, mu kiyaye shi, kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, so da yawa wata kalma tana ƙwanƙwasa kunnuwarmu, kowa yana son ya ji an jefa masa wannan kalmar ta tabbata a gare shi. Wannan kalmar ba wata kalma ba ce face cin nasara. Wane ya rabauta, wane ya dace, wane shi ya ci nasara. Amma cikinmu kaɗan ne waɗanda suke kallon wannan kalmar da idansu na basira, suke yin dogon zango a cikin zuciyansu wurin zurfafa tunani zuwa ga muhimmancin cin nasara ɗin da kuma dacewar, kuma wani cin nasara da dacewa ne ya kamata a mayar da dukkan hankali a kansa, ya kamata a tara dukkan ƙarfi gare shi, ya kamata a bayar da kowane abu da ake da shi mai arha da mai tsada koman tsadansa domin aka yi zuwa ga irin wannan cin nasarar. Kaɗan ne daga cikinmu suke da irin wannan tunani. Wannan cin nasara ba wani cin nasara ba ne da ya kamata a tara dukkan ƙarfi, a miƙa dukkan mai yiwuwa, a ƙarar da rayuwa ga baki ɗaya domin a ga an kai zuwa gare shi, face cin nasara na gidan lahira, wanda shine cin nasara na haƙiƙa, wanda shine rabauta na tabbas, wanda shine dacewa da ba kokwanto. Ya ku ƴan uwa muminai masu albarka, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa a cikin aya ta 185 a suratu Ali Imran, ya ce dukkan wanda aka gusar da shi daga wuta kuma aka shigar da shi gidan aljanna, hakika wannan shine wanda ya ci nasara. Wannan rayuwar ta duniya ba komai bace face wani ɗan jin daɗi mai ruɗi. Haka Allah ya faɗa mana a suratul An'ami aya ta 15 zuwa aya ta 16, ya ce ka gaya musu, lallai ni ina jin tsoron idan na saba wa Ubangiji na, ina jin tsoron azaba ta wani yini mai girma. Duk wanda aka kawar masa da wannan azabar barinsa a wannan yini, hakika Allah ya yi masa rahama, ya ji tausayinsa, kuma wannan shine cin nasara mabayyani. Ya ku ƴan uwa masu albarka, hakika dukkan abin da ake kallo a gidan duniya a matsayin cin nasara, dukkan abin da ake nema a ga an dace an same shi a nan gidan duniya, to ko da an same shi ɗin a kewaye yake da irin abin da yake zai ɓata shi, ya gurɓata shi, ya hana kama kai ka more shi. Ko menene dai ka samu a rayuwarka ta duniya wanda kake ganin da wannan ka ci nasara, wancan ya ce mu muka ci nasara, wancan ya ce mun kada suwane, suwane sun faɗi, to yanzu wannan shine ƙarshen zance. Yanzu dun kun kada su a wani mataki cikin matakai na duniya, kuna ganin kun fi su? Idan har ba ku fi su a matakan gidan lahira ba, wallahi da sauranku. Kuma su ne ma waɗanda suka yi nasara ɗin ba ku ba. Domin duk abin da ake samu a gidan duniya wani ƙyalƙyal banza ne kawai, wanda zai haska maka kamar ƙawalwalniya, daga nesa kana ganin shi kamar ruwa. A lokacin da kake tsananin buƙatar ruwa na sha a matsayinka na mai jin kishi, sai ka matso sai ka ga ashe rana ce ta haska kwalta, ba komai a wurin sai zafin rana. Haka duniyar nan take. Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana ita yadda take, ya kuma ba mu ikon mu fahimce ta, mu mu'amalance ta yadda ya kamata, domin mu zama cikakkun masu cin nasara. Ya ku ƴan uwa masu albarka, hakika dukkan wani mataki na cin nasara da ake samu a gidan duniya, to wannan ɗin Akwai barazana na a samu tawaya ko gushewa ko ma a manta da shi gabaki ɗaya a yi shi a wuce. Idan wani mataki ne na cin nasara ka samu, ka ci jarabawa, wasu sun ci irin wannan jarabawan, yau ba a labarinsu a tarihi. Idan wani mataki ne ka samu na cin zaɓe, wasu sun ci irin wannan zaɓen, yau ba a lissafinsu a tarihi. Idan wani mataki ne ka samu na abin duniya, wasu sun sami irin wannan abin duniyan ko wanda ya wuce naka, amma yau su an shafe su, ba ma su a lissafin tarihi. To ka sani cewa wannan ɗin ba komai ba ne, watan wata rana za ka rasa shi, ko kuma a'a kai ka tafi ka bar shi. Tsiyar duniyar kenan. Idan ka samu duk abin da kake ganin cin nasara ne, to akwai barazana guda biyu. Barazana ta farko, ko dai kai ka mutu ka bar shi, ko kuma kana ji kana gani kana raye, amma kuma Allah ya ƙwace ya danka shi a hannun waninka, kana ji kana gani ba kuma yadda ka iya. Wallahi riƙe Allah da bin da'a daga Allah Maɗaukakin sarki, wannan shine cin nasara na haƙiƙa, wannan shine dacewa na tabbas. Allah ka taimake mu mu bi hanyar da za mu samu irin wannan cin nasarar. Ya ku ƴan uwa masu albarka, haƙiƙa ko shakka babu, duk irin matakin da mutum ya samu to akwai barazana a ciki. Domin idan wadata ce, talauci na iya biyo baya. Idan wata izza ce da girma da ɗaukaka da buwaya, ko wani matsayi da mulki da mukami da sarauta, to wani lokaci akwai kaskanci da wulakanci da ka iya biyo bayan wannan. Idan wani ƙarfi ne Allah ya baka, za ka yi rauni, rauni zai raka wannan daga baya. Idan lafiya Allah ya baka, nasara ce da ake gani a duniyance, to wannan ciwo ko cuta na biyo bayansa. Idan ƙuruciya ce da ƙananan shekaru Allah ya baka, to ka sani watan wata rana za ka gaza, kuma tsufa zai kama ka, kai rayuwar ma gabaki ɗayanta, gaba ɗayanta wata rana za ka rasa ta. To wani irin cin nasara ne irin wannan wanda watan wata rana a duniyar ma za a yi lissafin babu kai a ciki? Wannan wani irin cin nasara ne wanda muke tara dukkan ƙarfinmu, mu mayar da dukkan hankalinmu a kan shi, har ma mu yi ƙoƙarin mu saki layi, mu bar abin da Allah Ubangijin ya umurce mu, mu kauce wa sunnar ma'aikin mu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. ‘Yan uwa, mu dawo mu sake tunani. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika cin nasara na hakika shine cin nasara na gidan lahira, wanda wannan yana farawa ne daga mutuwa da abin da ke biyo bayan mutuwa ɗin, roman nasara ɗin kenan. Amma aikin da ake dan a ci nasarar duka a duniya ake yin sa, amma roman ana fara ɗibansa tun daga duniya, amma ainihin wanda zaka gani na zahiri ba mai gani sai kai, sai Allah da ya halicce ka. Yana farawa daga lokacin da mutum ya mutu, da irin abin da zai biyo bayan wannan, bayan an saka shi a kabari, mala'iku su zo su tashe shi su tambaye shi. A nan wurin akwai cin nasara na hakika, akwai kuma faɗuwa na hakika. A lokacin da mutum zai mutu, a cin a nan zai gane shi din ya ci nasara ko ya faɗi. Domin idan nagari ne, akwai irin nau'in mala'ikun da Allah zai aiko, da irin sifa da shiga da za su zo, da irin mu'amalar da za su yi masa. Idan kuma na banza ne, tun daga nan shi ma zai gane. Haka idan an je kabari, abin da fa zai faru kenan, mala'iku biyu za su sauka. Haka nan a filin taron tashin alkiyama, a nan ma za a gane su wanda suka ci nasara da kuma waɗanda suka faɗi. Haka nan bayan nan, a lokacin da ake tattara mutane, a lokacin da aka ɗora su akan siraɗi domin a tsallaka a tafi aljanna, waɗanda suka ci nasara su za su ƙetara, waɗanda suka faɗi su ne za su faɗa wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Haka nan lokacin da za a raba littattafai, a lokacin za a ba wasu da hannun dama, su suka ci nasara. A lokacin za a miƙa wa wasu da hannun hagu, su suka faɗi. Allah ka tsare mu. Bayan wannan sai kuma maganar shiga aljanna, ƙarshen zance kenan. A lokacin ainihin waɗanda suka ci nasara za su shiga aljanna, waɗanda suka faɗi faɗuwa ta hakika za su faɗa gidan wuta. Allah maɗaukakin sarki ka samu a cikin masu cin nasara a irin wannan gabar. Ya ku ƴan uwa musulmai, ku zo mu tunani game da halin waɗanda suka samu dacewa, suka samu babban rabo, suka samu irin wannan cin nasara na hakika, waɗanda za su yi kamar su tashi sama saboda murna da ɗoki da farin ciki. A wannan lokaci za su riƙa kira a filin taron tashin alƙiyama suna cewa ni an bani littafi na gashi na gani, an bani littafi na gashi na karɓa, lallai ina da tabbacin cewa yanzu ni na haɗu da hisabi na, na san matsayina, na san matsayina, na san makina, na kuma san inda zan tafi. Allah maɗaukakin sarki ya nuna waɗannan su ne masu cin nasara, waɗanda suke karɓar littafin su A hannunsu na dama. To menene sakamakon bayan irin wannan ɗauki da farin ciki? Allah ya ce shi irin wannan mutumin da ya samu wannan nasarar zai shiga cikin wata irin rayuwa ne yardajjiya a cikin aljannatai, a cikin aljanna wacce take madaukakiya, ga ta madaukakiya, amma ƴaƴan itatuwanta sun sassako a kurkusa, a ƙasa ƙasa, ba wahala za ka tsinka ka sha. Za a riƙa gaya musu ku ci, ku sha, ga yi nan a wadace, a yalwace, a sanadin abin da kuka gabatar a waɗancan kwanakin naku da suka wuce a rayuwarku ta duniya. Ashe aikin da aka yi a duniya shi ke tabbatar da irin cin nasarar da mutum zai yi ko kuma faɗuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Amma a ɗayan ɓangaren, wanda kuma ya faɗi ainihin faɗuwa ta haƙiƙa shine wanda zai zam cikin taɓaɓɓu, zai zam cikin asararru, zai zam cikin masu nadama da cizon yatsa. Waye wannan? Su ne waɗanda suka gafala a gidan duniya, barin yin aikin da zai tabbatar musu da waccan nasara ta hakika, suka shagaltu da abin da ake kanin shi na ƙalƙal banza a matsayin shine cin nasara a rayuwar duniya. Ya ku ƴan uwa masu albarka, irin waɗannan za su yi nadama, za su yi dana sani, za su riƙa faɗa da bakinsu suna cewa wayyo ya kai can mu, ya nadamar mu akan irin abin da muka yi na sakaci a rayuwar duniya, ba mu yi aikin da zai ba mu dama mu samu cin nasara a wannan gaba ba. Gashi suna ɗauke da kayan nauyin ayyukan laifinsu akan gadon bayansu. Tir, Allah ya ce ku saurara, tir da irin kayan nauyin da suka ɗauka a gadon bayansu a ranar lahira. Mu duba aya ta 56 a suratul Zumar. Ya ku ƴan uwa muminai masu albarka, hakika cin nasara na hakika shine dai a tsira daga shiga wuta a kuma fada gidan aljanna. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Bambanci tsakani, ai bambanci ne manisanci tsakanin 'yan gidan aljanna da 'yan gidan wuta, tazarar kamar sama da ƙasa ko fiye da haka. Kai mamakin irin bambancin da ke tsakanin waɗanda za su shiga azaba su wanzu na dindindin da kuma waɗanda za su shiga ni'imar Allah Maɗaukakin sarki su ma su wanzu na dindindin. Ka kalli irin girman bambanci da ke tsakanin waɗanda suka ci nasara da kuma waɗanda suka faɗi. Kai irin mamakin girman bambanci da ke tsakanin waɗanda suka tsira da kuma waɗanda suka halaka. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ya ku ƴan uwa masu albarka, su bayan gidan aljanna da suka ci nasara na hakika, a gidan aljanna za su ci, za su sha, za su wataya, za su yi wasa, za su yi wargi, za su yi shakata, za su miƙe ƙafa, za su sake, za su samu natsuwa, kuma duk abin da suke so na jin daɗi zai tabbata musu, kuma za su ji daɗin kamar yadda suke so su ji daɗin ko kuma fiye da yadda suke tsammanin za su ji daɗin. Wannan shine sakamakon 'yan gidan aljanna. A ƙarshe ma ƙurungus Allah madaukakin sarki ya faɗa mana, mu duba aya ta 17 a suratu Sajda, yake cewa wata rai bata san irin gara da shagali da Allah madaukakin sarki ya ɓoye wa 'yan gidan aljanna ba, irin kayan da za su samar musu da natsuwa da farin ciki da sanyin ido da kwanciyar hankali da jin daɗi da duk abin da suke nema. Allah ya musu wannan tanaji ne. Irin abin da Allah ya tanada musu na irin wannan shagali babu wani rai da ya san shi. Ɗan abin da ka sani, ka sani ne a suna, amma hakikanin yadda yake babu ma wanda ya sani. Wanda kuma baka san shi ba ma a sunan, wannan shi yafi yawa. Allah ya musu wannan tanaji ne a matsayin sakamako akan abin da suka kasance suna aikatawa na aikin da'a a gidan duniya. Su kuwa waɗancan ɓangaren, Allah ka tsare mu, ɗan gidan wuta, a cikin wuta fa azabtar da su ake yi, babbaka su da wuta ake yi, ana wulaƙanta su, ana ƙasƙanta su, ana dukan su, suna ihu, suna hargowa, suna kururuwa, gashi babu maceci. Haka Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin aya ta 20 a suratu Sajda ɗin, ya ce su ko waɗanda suka fasikance, waɗannan makomarsu ita ce wuta. Duk lokacin da suka yi yunƙuri suka so su fito daga wutar, sai sun zo bakin ƙofa sai a maida su ciki, ana gaya musu ku ɗanɗana azabar wuta wanda kuka kasance a gidan duniya kuna ƙaryatawa, kuna ƙaryatawa da bakinku ko kuma kuna ƙaryatawa da aikinku. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Yanzu wannan ɓangaren da wannan ɓangaren ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. Allah ya ba da wannan amsar. Mu duba aya ta 20 a cikin suratul Hashri, ya ce lallai ba za su taɓa zama daidai ba, ‘yan gidan wuta da ‘yan gidan aljanna ba za su zama daidai ba. Waɗanda suka ci nasara su ne ‘yan gidan aljanna. Allah ka samu a cikinsu. Ya ku ‘yan uwa musulmai masu albarka, ba mamaki bayan irin wannan bayani yanzu rayukanmu da zuciyatanmu suna nan suna son su ji Yanzu wace irin hanya za a bi, wani irin mataki za a ɗauka, wani irin aiki za a yi domin a samu cin nasara na haƙiƙa, domin kar a samu faɗuwa da asara ta haƙiƙa ta tabbas kuma wacce take ta dindindin. To idan ko har akwai wannan tambayar, to ga amsar kamar haka a gurguje. Hanyoyi ne masu yawa ake bi domin cin nasara irin wannan nasara ɗin. Hanya ta farko, imani da Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine jigo, shine asasi, shine ginshiki na samun dukkan cin nasara, na samun dukkan arziki, na kuɓuta da tsira a gidan duniya da ma gidan lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani maza da mata da suka yi imani, ya yi alkawarin aljannatai waɗanda kogi-kogi suke gudana, suke wucewa ta ƙarƙashin gidaje benaye na waɗannan aljannatai ɗin. Ga kuma wasu masakai masu kyau na alfarma, masu inganci da aminci da tsafta da daɗin zama. Kuma bugu da ƙari ga yardar Allah Maɗaukakin sarki. Yardar Allah Maɗaukakin sarki ita ce abu mafi girma na irin ni'imar da za a ba su. Wannan shine cin nasara mai girma, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ya ku ‘yan uwa muminai masu albarka, lallai mu imani da Allah, mu riƙe shi a fagen tauhidi, mu kaɗaita shi a uluhiyya, mu kaɗaita shi a rububiyya, mu kaɗaita shi a asma wa sifat. Idan muka yi wannan, wannan mataki ɗaya ne. Duk abin da Allah yake so mu yarda da shi, mu yarda da shi. Duk abin da Allah yake so mu gazgata, mu gazgata. Imani yana da yawa, amma an dunkule shika-shikan da ginshikan da rukunnan a ɓangare guda shida: imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da manzanni, imani da ranar lahira, imani da kaddara ta alkhairi ko ta sharri, da dukkan abin da ke shiga ƙarƙashin waɗannan babuka. Mu bi malamai su karantar da mu, Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Abu na biyu, ya ku ƴan uwa muminai masu albarka, yin aiki na gari hanya ce cikin hanyoyi na samun irin wancan babban rabo, na cin wancan nasara na tabbas, na hakika, na dindindin, wanda babu wani abu da zai zo ya tarwatsa shi, babu wani abu da zai zo ya lalata shi, kai ba ma wani abu da zai zo ya garwaya shi ko kuma ya gurɓata shi da abin da ba nasara ɗin ba. Lallai sai mun zama masu yin imani, sannan sai mun zama masu yin aiki na gari, domin shi imani na gaskiya babu abin da ke nuna shi sai yin aiki na gari. Aiki na gari a aƙida a zuci, aiki na gari a ibada a gaɓuɓuwa, aiki na gari a magana da furuci, aiki na gari a suluki da mu'amala. Mu zama masu yin aiki na gari. Wanda ya zama a haka, Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu alkawari. Mu duba aya ta 30 a suratul Jasiya, ya ce lallai su kuwa waɗanda suka yi imani sannan suka aikata ayyuka na gari, to su ubangijinsu zai shigar da su aljannarsa, zai shigar da su cikin rahamarsa. Wancan shine cin nasara mabayyani. Mu duba kuma aya ta 11 a suratul Buruj. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na gari suna da sakamakon aljannatai waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin su. To wannan shine cin nasara mai girma. Mu duba kuma aya ta 5 a suratul Talaqi. Allah ya ce wanda ya yi imani ya kuma aikata aiki na gari, Allah zai kankare masa, ya goge masa, ya shafe, ya wanke masa dukkan ayyukansa na banza, dukkan ayyukansa na sabo, sannan ya shigar da shi aljannatai wanda kogi kogi ke gudana a ƙarƙashin su, za su dawwama a cikin waɗannan aljannatai har abada. Wannan shine rabo, cin nasara mai girma. A na farko, Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta wannan cin nasara da cewa mubin, mabayyani. A na biyu, ya sifanta shi da cin nasara azim, mai girma. A na uku, ya sifanta shi da kabir, mai girma. Da azim da kabir dukansu nau'i ne na girma, dukansu Allah Maɗaukakin sarki ya tattara su domin ya isar mana da wani saƙo. Wannan saƙon shine cin nasara a gidan lahira shine cin nasara na haƙiƙa. Duk irin abin da ake nema na nasara, idan aka samu dacewa da gidan lahira, to an samu wannan. Duk abin da ake tsoro na tasgaro ko asara ko faɗuwa, idan har aka bi Allah aka samu wancan, to an amintu daga irin wannan tasgaro ko faɗuwa ko asara. Allah Maɗaukakin sarki ya dace.